الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 313 a karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahama. Muna cikin kitabun nikah. A yau za mu karasa babu isharatun nisa'i insha Allah, daga hadisi na 9 zuwa hadisi na 14, wato daga hadisi na 1051 zuwa hadisi na 1056. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan cutar hakkin jima'i. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya karɓo hadisin daga annabi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan mutum ya kira matarsa ila firashihi, zuwa ga shimfiɗarsa, fa'abat an taji'a, sai ta ki zuwa, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku suna la'antar ta hatta tusbiha, har gari ya waye mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, fa'abat an taji'a, sai ta ƙi zuwa, to mala'iku suna la'antar ita wannan mata hatta tusbiha, wato har gari ya waye mata. Muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun daidaita ta wajen riwayarsa. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin da ya kawo a nan shine lafazin al-Imam Bukhari, yana babun idza batatil mar'atu muhajiratan firasha zawjiha, idan mace ta kwana tana kaurace ma shimfiɗar mijinta, ga abin da zai auku gare ta. Shine hadisi na 5193. Ya ce wali Muslimin, kuma a riwaya ta al'imamu Muslim na wannan hadisin na Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana alladhi fi sama'i, zai kasance Allah wanda yake sama, sahitan alaiha, yana fushi akan ita wannan mata, hatta yarda anha, har sai mijin nan nata ya yarda da ita. Wato yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, tamamul hadis, yana babu taharimi imtina'iha min firashi zawjiha.
Al-Imamu Muslim ya yi babi akan cewa haramun ne mace ta ƙi amsa kiran mijinta zuwa ga shimfiɗa. Shine hadisi na 1436. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, manzon Allah ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashiha, babu wani mutum da zai kira matarsa zuwa ga shimfiɗanta, fata'aba alaihi, wannan matar ta ki amsa kiran mijinta, illa kana alladhi fi sama'i, face Allah wanda ya kasance yana sama, sakhitan alaiha, yana fushi akan ita wannan mata, hatta yarda anha, har sai mijin ya yarda da ita. Wato sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da Allah sannan ya faɗi haka. Duk matar da mijinta ya kira ta zuwa ga shimfiɗa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin zuwa ga jima'i. To saboda Annabi yana da kunya sai ya zamanto ya ɓoye wannan kalma. Idan ka ji an ce miji ya kira mace zuwa ga shimfiɗa, ka san abin da ake nufi. Miji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa sai ta ƙi, manzon Allah ya rantse da Allah, ya ce Allah yana fushi da ita wannan mata har sai mijin ya yarda da ita. So a nan kaga riwayar al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har mijin sai ya yarda da ita. To sannan akwai riwayarsa kuma da ta yi kama da ta al-Imam Bukhari, idza batatil mar'atu, idan mace ta kwana, hajiratan firasha zawjiha, tana ƙaurace ma shimfiɗar mijinta, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku suna la'antar ita wannan mata hatta tusbiha, har sai gari ya waye. To sannan akwai riwaya ta uku, duka suna jere a Sahihu Muslim. Wa bi hadha al-isnad qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta tarji'a, har sai ta dawo. To don haka yasa mace ta ki amsa kiran mijinta ba ƙaramin laifi ba ne. In ka dubi yadda hadisin ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna la'antar ita wannan mata har gari ya waye. A riwaya ta biyu fa, mala'iku suna la'antar ita wannan mata har sai ta koma ga mijinta. So wannan yana gwada ko da gari ya waye, mala'ikun ba za su daina la'antar ta ba hatta tarji'a. Sannan riwaya ta uku, Allah yana fushi da ita har sai mijin ya yarda da ita. Kaga kenan ba wai sai gari ya waye ba, Allah yana fushi da ita wannan mata har zuwa lokacin da mijin hankalinsa ya kwanta, ba wai sai gari ya waye ba. Tsinuwar mala'iku ita ce take tsayawa idan gari ya waye, a riwaya ta farko. A riwaya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hatta tarji'a, ko da gari ya waye tsinuwar ba ta karewa sai ta koma ga mijinta. Wannan zaka gani a Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim, sharhin wannan hadisin yana juz'i na 5, shafi na 160. Ma'anar hadis, abin da hadisin yake karantar da mu, annal la'anata, tsinuwar Allah, tastamirru alaiha, wannan tsinuwar za ta ci gaba da gudana akan ita wannan matar. Duk matar da mijinta ya kira ta yana buƙatar jima'i da ita taƙi, to tsinuwar Allah tana kan wannan mata hatta tazula al-ma'siyatu bi tulu'il fajr, har sai alfijir ya keto, wal istighna'i anha, kuma ko da alfijirin ya keto sai mijin ya wadatu game da ita, aw bi taubatiha, koko sai ta tuba, wa ruju'iha ila al-firash, har sai ta koma ga shimfiɗan mijin. Kafin nan tsinuwar mala'iku za su wato daina sauka a kanta da kuma fushin Allah maɗaukaki. Don haka yasa malaman sunna suke cewa ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne, domin duk wani laifin da kaje an ce Allah ya yi fushi da mutum, duk wani laifin da kaje an ce mala'iku suna tsinewa mutum, wannan ba ƙaramin laifi ba ne, yana cikin alkaba'ir, yana cikin manyan zunubi. Haka ya zo a cikin Fathul Bari ta bayanin Ibnu Hajarin a mujallar na 9, shafi na 294. Wa fihi dalilun ala qabuli du'a'il mala'ika min khairin aw sharrin. Wannan hadisin ya karanta da mu cewa Allah yana karɓan addu'ar mala'iku, addu'a mai kyau ko mara kyau, Wannan ya nuna cewar mala'iku suna addu'a mara kyau. Menene, wace ce addu'a mara kyau? Ita ce addu'an sharri. Idan aka ce mala'iku sun tsine wa mutum, kaga addu'a ce mara kyau. To mala'iku suna yi kuma Allah yana karɓa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam khawwafa bidhalika. Me yasa aka ce Allah yana karɓan addu'ar mala'iku ko da tsinuwa ce? Saboda Annabi yana tsoratar da mu. Kaga Annabi yana gargaɗin mu kada mace ta yadda mijinta ya neme ta ta ki zuwa, saboda mala'iku suna tsine mata. Inda Allah ba zai karɓi addu'ar mala'iku ba, da Annabi bai tsoratar da mu da wannan ba. Kaga yana tsoratar da mu saboda addu'ar mala'iku tana karbuwa a wajen Allah. Wa fihi al-irshadu ila musa'adati zawji. Ibn Hajar ya ce wannan hadisin yake nuna cewar ya kamata mace ta zama mai taimakon mijinta, wa talabi mardatihi, kuma ya kamata a ce mace ko da yaushe tana neman yardar mijinta, ta riƙa kwantar da hankalin mijinta ba ta da hankalinsa ba. Ashe kaga kwanciyar hankalin miji, kwanciyar hankalin miji shine zaman lafiyar matar aure. Idan miji yana cikin tashin hankali, to musiba ce ga matan aure, matuƙar ita ce sababi. Wa fihi anna sabra ar-rajuli ala tarki al-jima'i adhafu min sabri al-mar'a. Kuma wannan hadisin yana cikin dalilai waɗanda suke nuna cewar haƙurin namiji game da jima'i ya fi akan haƙurin mace game da jima'i, ya fi rauni akan haƙurin mace game da jima'i. Saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananta idan miji ya buƙaci jima'i, mace kada ta yarda ta ƙi, saboda shi miji haƙurinsa ba shi da yawa akan na mace. Wannan yana cikin hujjoji da yasa malaman suna suka tabbatar da wannan. Kuma Ibn Qayyim al-Jawziya shi ma a littafin I'lamul Muwaqqi'in a mujallar nabi shafi na 66 ya faɗa, ya ce idan ka ji mutum yana cewa wai mace ta fi namiji ƙarfin sha'awa, ya ce bai karanta sunnar Manzon Allah ba ne. Duk wanda ya karanta sunnar Manzon Allah ya san cewa ba haka ba ne. Inna ya ce amma qaulul qa'ili inna shahwatal mar'ati tazidu ala shahwatir rajuli, a tsakanin namiji da mace waye sha'awar jima'i tafi ƙarfi a wurinsa? To ka ji mutum ya ce maka ai mace tafi ƙarfin sha'awa, ba gaskiya ba ne. Ya ce falaisa kama kala, ba haka ba ne. Namiji sha'awarsa tafi ƙarfi akan sha'awar mace. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa malaman suna suka gane cewar shi namiji sha'awarsa ba ta da ƙarfi, wato tana da mallakan sha'awarsa yana da rauni akan yadda ita mace ke iya dauriya game da al'amarin jima'i. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana fushi da matar da ta ƙi yarda mijinta ya yi jima'i da ita. Allah yana fushi da ita, mala'iku suna la'antanta. Amma ba za ka samu irin wannan hadisi ta gefen shi mijin ba, ba za ka samu ba. Kamar misali, idan ita matan ta buƙaci haka fa, sai mijin ya ƙi, shi ma Allah zai fushi da shi, mala'iku za su tsine masa? Babu wannan hadisi. Shi yake nuna cewar ita mace idan miji ya ƙi jima'in tana da ƙarfin halin da za ta iya daurewa, amma miji ba shi da wannan ƙarfin halin, yana da rauni. Wannan dalilin yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake fushi da ita, domin za ta iya taimakon shi mijin ta rage mar wannan sha'awa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-hikmatu fi ibahati ta'addud. Sannan in ka lura, musulunci ya halatta lirrajuli duna al-mar'a. Musulunci ya halatta ma namiji ya auri mata har huɗu, amma mace ba a yadda ta auri namiji fiye da ɗaya ba. Me dalili? Saboda ƙarfin sha'awar namiji ya fi yawa akan ƙarfin sha'awar mace, saboda Allah bai zalunci. Wa innahu abaha lirrajuli an yatazawwaja bi arba'i zawjatin. Allah shi ya halatta namiji ya auri mata huɗu. Wa lam yubih lil mar'ati an tatazawwaja bi aksar min zawjin wahid. Amma Allah bai halatta wa mace ta auri fiye da mutum ɗaya ba. Fadhalika min kamali hikmatir rabbi. Wannan shi ke nuna kamala na hikimar Allah, kamala na hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hikimatin rabbi ta'ala lahum wa ihsanihi wa rahmatihi bi khalqihi, da ihsanin Allah da rahamar Allah ga halittunsa.
Abinda Allah ya tsara mahalittu ya dace da ɗabi'arsu. Saboda haka shi namiji yana iya zama da mata huɗu, amma ita mace ba ta buƙatar maza huɗu, namiji ɗaya ishe ta. Wanda shi ke nuna sha'awar namiji ta fi ƙarfi akan sha'awar mace. Kuma na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta idda ga mace, amma bai shar'anta shi ga namiji ba. Idan aure ya mutu, mace za ta zauna sai ta yi idda, ko dai jini 3 ko wata 3. Amma namiji ba shi da idda. Mace tana yin takaba, namiji baya takaba. Allah ya sani mace tana da raunin sha'awa, don haka za ta ɗauki wannan lokaci, amma namiji ba iyawa. Saboda haka an halatta masa mata huɗu, an ɗauke mar idda. Waɗannan abubuwa suke maka ishara da cewar ƙarfin sha'awar maza ya fi a kan ƙarfin sha'awar mata bisa la'akari da sunnar Manzon Allah. Kenan mun dubi wannan hadisi da muka karanta, hadisin Abu Huraira, yanda ya taho ta riwayoyi daban-daban, riwaya ta al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim, yana karantar da mu abu guda, shine cutar hakkin jima'i haramun ne. Allah ya halatta jima'i a tsakanin miji da mace, kada mace ta yadda ta cuci mijinta ta wajen wannan hakki, haramun ne. Wannan cutar ita ce ta jawo mata tsinuwar Allah, saboda ta cuci miji hakkinsa na jima'i. Sannan kuma wannan cutar ta jawo mata fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Usaimin a littafin sharhin Bulugul Maram, Fathu Zil Jalal wal Ikram, a mujallar na 4 shafi na 566, ya ce to idan aka samu wani ya yi tambaya, fa in qala qa'ilun qultum inna sha'anal jima'i mawkulun ila zawji. Asali Allah Tabaraka wa ta'ala da ya shar'anta aure sai ya bar al'amarin jima'i ga namiji ba mace ba, sai ya bar al'amarin jima'i a hannun mijin. Yana da wahala ka samu mace ta buƙaci jima'i wajen miji, sai dai miji ya buƙaci jima'i, saboda ƙarfin sha'awarsa ya fi nata, sannan ƙarfin halinta da dauriyanta game da jima'i ya fi na namiji, sannan kunyar da Allah ya saka mata. Don haka za ka samu miji shi ke neman jima'i ba matar ba. Wannan shine abin da Allah ya shar'anta asali. To amma ba a haramta ba, saboda hakki ne tsakanin miji da mata. A nan lau talabati zauja zalika, idan da matar kuma za ta buƙaci jima'in fa, duk da cewar an sani miji shine wanda yake buƙatar jima'i wajen matarsa, amma halal ne ita mace idan tana da sha'awa ta buƙaci jima'i wajen mijinta. Da ta nemi mijin ya yi jima'i da ita, fa ba alaiha, sai mijin ya ƙi, wa gadibat, ita kuma ranta ya ɓaci, aka kwana haka. Shine al-Usaimin ne ce hal yastahiqqu az-zawju hadha al-wa'id? To shi wannan mijin shi ma ya kwana a cikin fushin Allah da tsinuwar mala'iku ko kuwa? La yastahiqu, babu wannan hadisi daga manzon Allah, babu wannan hadisi. Walakin yajibu ala zawji an yu'ashira zawjatahu bil ma'ruf, amma dole ne ya cire mata sha'awa. Saboda haka kenan yayi haram, kaga ya aikata haram tunda ta buƙata, tana da buƙatar jima'i, shi kuma yaki, kuma ba wani uzuri ke tare da shi ba, babu shakka ya cuce ta. To amma babu wani hadisi da aka samu daga Annabi Muhammad, babu wani hadisi da aka samu daga manzon Allah, kamar yadda aka ce idan mace ce ta ƙi amsa wato kiran mijinta zuwa ga jima'i, ita wannan matar tana samun tsinuwar mala'iku har gari ya waye, tana samun fushin Allah har sai mijin hankalinsa ya kwanta. An samu wannan hadisi ta gefen ita mata, amma ba a samu ta gefen miji ba. Sai ka ce to shi miji kenan ba shi da wannan tsinuwa. To babu shakka wannan tsinuwar har yanzu dai tana iya sauka akan wannan mijin. Wani tsinuwa kenan? Ai akwai tsinuwa guda da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani a Suratu Hudu aya ta 18, ala la'anatullahi ala zalimin. Allah ya ce ku sani tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalumai. Allah ya faɗi wannan. Allah maɗaukaki ya faɗi wannan, kuma za a yi sanarwa ne a filin hisabi a ranar tashin kiyama. Allah zai faɗa, Za a yi sanarwa, mutane suna ji. Ku sani tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalumai. Idan aka ce azzalumai, kaga duk wanda ya zalunci, tsinuwar Allah ta sauka a kan shi. So idan mijin shi kansa zai cuci matarsa, kaga yana ƙarƙashin wannan tsinuwar. Ko da yake abin da malaman tafsiri suke tabbatarwa, wannan tsinuwar tana kan kafirai ne, tana kan kafirai waɗanda suka yi shirka da Allah, saboda zalunci shine babban shirka. Shirka wato ita ce babban zalunci. Saboda haka idan aka ce an tsine ma azzalimai, ana nufin an tsine wa masu shirka da Allah da kafirai. Amma akwai malaman da suke ganin kalma ta azzalumai ba ta taƙaita ga kafiri da kuma wanda ya shirka ga Allah ba. Za ka gani a kitabu sunna na al'imam Abubakar ibn al-Khallal, hadisi na 1531, akwai malamin da ake kiransa Ibrahimun Nakha'i, yana cikin ƙananan tabi'ai waɗanda zamaninsu yake kusa da zamanin sahabban Annabi Muhammad. Ibrahimun Nakha'i idan ya kira sunan Alhajjaj bin Yusuf, sai ya karanta wannan aya: ala la'anatullahi ala zalimi. Alhajjaj bin Yusuf yana daga cikin masu mulki waɗanda ake danganta su ga zalunci. Saboda haka yasa sai ya kara da wannan aya. Idan aka kira sunansa, sai ya kara shi da wannan aya. Kaga yana gwada maka duk mutumin da ya yi zalunci, tsinuwar Allah tana iya hawa kansa. Don haka ko da babu hadisi daga manzon Allah kai tsaye wanda yake nuna cewa idan mace ta buƙaci jima'i miji yaƙi, Allah yana fushi da shi ko mala'iku suna tsine masa, amma akwai ayar Alƙur'ani da ta haɗa dukkan azzalumai. Akwai ayar Alƙur'ani da ta haɗa dukkan azzalumai, aka tabbatar da tsinuwar Allah tana kansu. Allah ya kare mu. Kuma in ka dubi Alƙur'ani, idan ka dubi Alƙur'ani da kyau, zaka gane babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne mace ta buƙaci jima'i miji ya ƙi da gangan kuma ba shi da larura. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 7 shafin 293 ya ba da misalai da wasu ayoyin Alƙur'ani. Aya ta 19 ta Suratul Nisa'i, Allah Maɗaukaki ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi. Wannan aya tana dunkula mana yanda aure gaba ɗaya ya kamata ya zama. Gaba ɗaya aure Allah ya mana umarni ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da mata zama mai kyau, in ji Allah. Ku zauna da mata zama mai kyau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kaga idan mutum matarsa ta buƙaci jima'i ya ƙi yadda, ba shi da wani uzuri, bai zama mai kyau ba. Na biyu, a Suratul Baqara aya ta 228, Allah Maɗaukaki ya ce wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata sun samu irin abin da yake kansu na kyakkyawan zama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mata sun samu irin abin da yake kansu. Kaga kenan duk wani abu da aka dora a kan mace, ita ma tana da irinsa a kan namiji, in ji Allah. Duk abin da aka dora shi a kan mace, in dai dangane da aure ne, to ita ma tana da irin wannan hakki a kan mijinta. In ka dubi wannan aya da kyau, sai ka ga ashe wannan tsinuwar zai iya dawowa kan mijin shi ma. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata sun samu irin abin da aka dora a kansu. So idan aka ce mace mijinta ya kira ta zuwa ga shimfiɗa taƙi, mala'iku na tsine mata, ai kaga wannan a kanta ne. To sai Allah ya ce ita ma tana da irin shi bil ma'rufi. Ashe kenan wannan tsinuwar za ta iya hawa kan mijin shi ma idan ya kuntata mata, kamar yadda in ta kuntata wa mijin tana samun irin wannan ukuba, shi ma mijin idan ya kuntata mata zai samu irin wannan ukuba. Ayar Alqur'ani ce. Saboda haka Ibnu Qudama sai ya kawo bayanin Abdurrahman bin Zaid bin Aslam al-Umari. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yana cikin malaman farko, ya ce yattaquna Allah fihinna, ya kamata maza su kiyaye dokokin Allah game da zama da matansu.
Kama alaihinna an yattaqina Allah fihim, kamar yadda su ma mata wajibi ne su kiyaye Allah game da zama da mazansu. Wannan dalili yasa wanda yake kowa sanin Qur'ani shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Abbas ya ce inni la uhibbu an atazayyana lil mar'ati. Abdullah bin Abbas ya ce saboda wannan aya ni nakan yi sha'awar in yi kwalliya don mata na kurin, ba don zan fita ba, in yi ado in zauna a gida. Kama uhibbu an tatazayyana li, kamar yadda nake so in ga matana ta yi min kwalliya saboda wancan aya, walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Saboda haka kyautata zaman aure ba a tsai da shi a gefen mace kawai ba, har da gefen namiji. To wannan yasa Ibnu Qudama ya ce at-tamasulu ha huna fi ta'diyati kulli wahidin minhuma ma alayhi min al-haqqi li sahibihi. Wannan abin da Allah ya kawo na misali, walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, walahunna mislu allazi alaihinna, kaga at-tamasul ne. Allah yana cewa duk irin abin da aka dora shi akan mace to an dora shi akan miji. Duk irin abin da aka dora shi akan mace an dora shi akan miji. Misali aka bayar. To wannan misalin da aka bayar din ta wajen zama ne, ta wajen kyautata zama a tsakanin ita mace da mijinta. Yani min ta'diyatil haqqi li sahibihi bil ma'ruf, ya kasance mace ta ba da hakkinta ga miji, miji ya ba da hakkinsa ga mace, an samu fahimtar juna. Wannan shi ne ke ƙarƙashin abin da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah maɗaukaki ya dunkula bayani game da yanda aure ya kamata ya kasance a gidan musulmi. Yaya aure ya kamata ya kasance a gidan musulmi? Ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su zama mai kyau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka shi ma Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 382. Wa min al-huquqi al-abda'i, daga cikin hakkoki na aure akwai jima'i. Fal wajibu al-hukmu bayna zawjayn bima amara Allah ta'ala, wajibi ne ya zamanto an samu hukunci a tsakanin miji da mata bisa ga umarnin Allah, min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Kyakkyawan zama, Allah bai yarda a samu cutarwa a aure ba. Shi sa Allah ya ce ko dai imsakun bi ma'rufin, zama mai kyau, aw tasrihun bi ihsan, ko a rabu. Dole a samu zama mai kyau a tsakanin miji da mata. In babu zama mai kyau to rabuwa yafi. Fa yajibu ala kullum min az-zawjayn an yu'addiya ila al-akhari huquqahu. Wajibi ne ga kowa, in ji Ibnu Taymiyya, wajibi ne ga mace ta ba wa mijinta hakkinsa, wajibi ne ga miji ya ba wa matarsa hakkinta, bi tibi nafsin wan shirahi sadri. Kaga kenan babu cutarwa, kada a samu cutarwa hatta ta sashin jima'i, yana zama laifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu je hadisi na gaba. Wa an Ibni Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi la'ana alwasilata, ya tsine wa mace mai ƙara gashi, mace mai ƙara gashin kanta, wal mustawsilata, da matar da ta nemi a ƙara mata gashin kai, wato da mai ƙara ma wasu gashin kai da ita matar da ta nemi a ƙara mata, walwashi mata, da mace mai yi wa mutane tsaga, matar da take tsaga jikin mutane tana yi musu tatu, tana musu zane, wal mustawshi mata, da matar da ta nemi a mata zane. Muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari ya kawo shi, akwai babul mustawshima, ya ce la'anan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alwasilata wal mustawsila wal washimata wal mustawshima. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi fi'l alwasila wal mustawsila, shine hadisi na 2124. Al-Imam Muslim ya jera hadisai a ƙarƙashin babi guda. Wannan yana daga tsarin al-Imam Muslim. Shi al-Imam Muslim idan ya tashi kawo hadisai iri ɗaya sai ya jera su a wuri guda, ya hutar da kai. Ya jero hadisai na sahabban manzon Allah, Game da matsala ta ƙara gashin kai ga mace, ba bintu Abi Bakarin, Asma'u bintu Abi Bakarin, yayar Aisha matar ma'aiki, ita ce ta ba da labari, ta ce ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ga annabi a garin Madina. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, inna li ibnatan urayyisan, ina da wata yarinya da aka aurar da ita, amarya ce. Asabatha hasba fatamazzaka sha'ruha, ta samu rashin lafiya, suman kanta wato ya lalace. Afa asiluhu, ko in nemo ƙarin gashi in ƙara mata saboda za ta tare? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila, Allah ya tsine wa mace mai ƙara ma wasu mata gashi a kansu da kuma matar da ta nemi a ƙara mata gashi. Akwai lafazin da ya zo na hadisin Asma'u, inni zawwajtu ibnati, ta ce ya Rasulullahi, na aurar da ‘yata, fatamazzaka sha'aru ra'siha, sumar kanta ya tsitsinke. Idan mace ta yi rashin lafiya, wasu idan sun samu rashin lafiya suna samun matsalan zuban gashi. To ita wannan yarinya gashinta ya zube, gashi kuma budurwa ce, amarya ce. A fa'asiluhu, ko ina iya ƙara mata da wani gashi? Sai manzon Allah ya ce, la'anallahu alwasila wal mustawsila. Akwai riwayar da take cewa wa zawjuha yastahsinuha, afa asilu ya Rasulullah? Fanahaha, sai annabi ya hana ta. Sannan hadisi na biyu da al-Imam Muslim ya kawo a wannan babin shine hadisin Aisha, kanwar Asma'u ɗin, ita ma ta ba da labari, anna jariyatan min al-ansari tazawwajat, an samu wata budurwa daga cikin musulman Madina da ta yi aure, wa annaha maridat fatamarraqa sha'ruha, ta samu rashin lafiya, gashin kanta ya zube. Fa'aradu an yasluhu, sun yi ƙoƙarin su ƙara mata gashi. To amma sai tunani ya zo musu ya kamata su tambayi manzon Allah. Fasa'alu Rasulallah, suka yi tambaya ga manzon Allah an zalika, fala'ana alwasilata wal musawsila. Aisha ta ce suna tambaya manzon Allah, sai annabi ya tsine ma mace mai ƙara ma wata mace gashin kai da matar da ta nemi a ƙara mata gashi a kanta. Akwai lafazin hadisin Aisha har yanzu, fa'atatin nabiyya faqalat, ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, inna zawjaha yuriduha afa asilu sha'araha. Mahaifiyar ita wannan yarinya ta zo ga manzon Allah ta ce, to wannan yarinya da ta samu rashin lafiya, mijinta yana bukatan ta tare, ko na samu damar in ƙara mata gashi? Sai manzon Allah ya ce, lu'inal wasilatu, an tsine wa mata masu ƙara ma wasu gashi a kai. So kaga duk waɗannan hadisai babu sassauci a kai. Na ukun shine Abdullahi bin Mas'ud. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud hadisinsa muttafaqun alai. Galibi hadisin Abdullahi bin Mas'ud shine hadisin da malamai suka fi yawan ishara da shi, wanda annabi yake cewa, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, la'anallahu alwashimati wal mustawshimati wan namisati wal mutanammisati wal mutafallijati lil husni al mughayyirati khalqallah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, Allah ka tsinewa mata masu tsaga jikin wasu da matan da suka nemi a musu tsaga a jikinsu, wannan misati wal mutanammisati, da mata da suke gyara gira da waɗanda ke neman a musu gyaran giran, da mata da suke samarwa kansu wushiriya a gyara tsakanin haƙora, mufallijatul asnani lil husni, saboda su ƙara kyau. Abdullahi bin Mas'ud yana ta kirgawa. Shedan ya daɗe yana ta'adi tun a zamanin manzon Allah, tun a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam mata suke haka, har yanzu ba su daina ba. In ka lura abin ma karuwa yayi. Da mata suna gyara gira, yanzu ba gira ba, gashin idon ma karawa ake. Sai a samo gam, sai a makala gashin ido a sa mai tsawo. Wancan da Allah ya yi bai yi kyau ba, saboda haka za su gyara. Allah ka tsare mu. Abdullah bin Mas'ud ya ce, lil husni al mughayyirati khalq Allah, masu canza halittar Allah. Don duk waɗannan suna canza halittar Allah. Babu wani abin da ka yi a jikinka, babu shi.
Duk abin da ka tashi ka gani a jikinka, Allah shi yayi. Saboda haka in ka nuna bai maka ba, ka jira haɗuwanka da Allah. Don mace da za ta yi ma jikinta kwaskwarima tana nuna bata gamsu da abin da Allah ya mata ba, bata gamsu ba. Kuma halitta kyauta ce. Duk halittar da Allah ya ma ɗan adam akwai kyau a tare da shi, sai dai shi ya ga bai mar ba. Amma babu shakka halittar Allah babu muni. Saboda haka yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce al-mughayyirati khalq Allah, masu ƙoƙarin canza halittar Allah. Yanzu ka dubi mutumin da zai ba da jikinsa wai amar tatu, a kawo a dinga tsagawa, a yi ta zane a jikin, sai ka yi mamaki menene abin sha'awa a wannan abin. Mutum ya lalata jikinsa. Ko malaman sunna suka ce kafin ka mutu sai ka batar da shi, yi ƙoƙari ka batar da shi kafin ka mutu. Wannan duk malamai sun tabbata, saboda duk abin da aka ce akwai tsinuwar Allah a kai, in kana son ka rabu da tsinuwa sai ka batar da shi. Matukar akwai wannan zane a jikinka, to akwai tsinuwar Allah. Al-Usaimin yake cewa sai dai idan abin kuɗinsa ya yi yawa, kai kuma baka da hali, to wannan kana da larura a wajen Allah. Amma in akwai abin da za a iya yi a batar da zane, to dole sai ka batar da shi. Saboda duk abin da aka ce Allah ya tsine wa mai shi, to bai kamata musulmi ya zauna da shi ba. Allah ka tsare mu. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Juzamata binti Wahbin, an karbo hadisi daga Juzama bintu Wahbin al-Asadiyya. Juzamatu bintu Wahbin al-Asadiyya, yar uwar Ukasha, Allah ya kara musu yarda, radiyallahu anha qalat, ita wannan sahabiya ta ce hadartu Rasulallah, na halarci majalisin manzon Allah. Ta taba zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi unasin, manzon Allah yana cikin wasu mutane, yana cikin sahabbai. Wa huwa yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad hamamtu, lallai hakika da na yi yunkuri, an anha anil gilati, na yi yunkuri in hana algila. Fa nazartu fi Rumi wa Farisa, sai na dubi daular Rumawa da daular Farisa. Fa idahum yugiluna, sai gashi su ma suna yin algila, auladahum, ga yaransu. Fala yadurru zalika auladahum shay'an, wannan baya cutar da yaransu da komi. Thumma sa'aluhu anil azli, sai sahabbai suka tambayi Annabi game da al'azlu. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalikal wa'dul khafiyyu, ai al'azlu binne jarirai ne a ɓoye. Manzon Allah ya ce zalikal wa'dul khafiyyu, wannan al'azlu wato kamar binne jarirai ne amma a ɓoye. Kaga kenan an yi maganganu akan abubuwa guda biyu a majalisin Annabi Muhammad. Ita wannan mata take cewa ta halarci majalisin manzon Allah, sai ta taras da Annabi ya yi magana akan algila, sannan sahabbai suka masa tambaya akan al'azlu. Abubuwa guda biyu kenan. Asali idan aka ce al'azlu, sai manzon Allah yake cewa ai shi al'azlu zalikal wa'dul khafi, wato shi hukuncinsa kamar mutum ne ya binne jinjiri da rai amma a ɓoye, babu wanda ya gani sai Allah. Idan aka ce alwa'adu da Larabci, alwa'adu shine addafnu, dafnul binti wa hiya hayya, wanda ya taho a cikin Alqur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat. Idan aka ce alwa'adu, a binne mace da rai, yarinya mace da rai, wa hiya hayyatun, ma'anahu anna al'azla yushbihu alwa'da. Abinda manzon Allah yake nufi lokacin da sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, menene hukuncin al'azlu? Sai manzon Allah ya ce ai shi al'azlu kamar mutum ne ya binne jinjira da rai amma a ɓoye, babu wanda ya gani sai Allah. Rawahu Muslim. Hadisin nan al-Imam Muslim ya rawaito, yana babu jawazil gila wa hiya wat'ul murdi'i wa karahatil azli, hadisi na 1442.
Sharhin wannan hadisin, al-Imam Nawawi wato yana sharhin wannan hadisin a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 10, shafi na 10, ya ce malamai sun yi saɓani game da mas'ala ta farko, ita ce algila. Ikhtalafa al-ulama fil murad bil gila fi hadha al-hadis. Ita wannan sahabiya ta ce ta halarci majalisin manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ya yi yunƙuri ya hana algila, amma da ya dubi daular Farisa da daular Rum suna yin algila kuma baya cutar da yaransu, saboda haka sai manzon Allah bai hana ba. Me ake nufi da algila? A nan malaman suna fahimta su ta zo daban-daban, in ji al'imamun Nawawi, abin da ake ce ma algailu. Al'imamu Malik, Allah ya mishi rahama, a littafinsa na Almuwatta, hakanan al'imamu Al'asma'i wa gairuhu min ahli lugha. Me ake nufi da algila? Algila ita ce an yi jami'a imra'atahu wa hiya murdi, matar mutum tana shayar da yaro sai mijin yayi jima'i da ita, wannan shi ake ce ma algila. Larabawa suna kiransa algila. Matar mutum tana shayar da yaro, mijin kuma yana jima'i da ita, wannan shine algila. Wato abinda Annabi yake cewa da ya yi yunkuri ya hana, idan matarka tana shayarwa kar kai jima'i da ita. Da Annabi ya yi yunkuri ya hana, to amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dubi dauloli, manyan dauloli na duniya a wancan lokaci. Sai manzon Allah ya dubi daular Farisa, daular Rum, ba musulmai ba ne amma dai mutane ne. Saboda haka da ya duba sai ya ga suna yi kuma baya cutar da yaransu, saboda mace tana shayar da yaro, mijin yana jima'i da ita, wannan baya cutar da yaron, in ji manzon Allah. Saboda ka ji hadisin kai tsaye, manzon Allah da ya ga cewar baya cutar da yaron sai ya ƙyale, bai hana ba, amma da ya so ya hana. To wannan fassara guda kenan kamar da Imam Malik ya faɗa. Idan aka ce algailu da Larabci ana nufin an yi jami'a imra'atahu wa hiya murdi'un, mutum ya tara da matarsa alhali tana shayar da yaro. Al-Imam Nawawi ya ce sannan akwai malamin da ake kiransa Yaqub bin Ishaq ibn Sikit, ya ce huwa an turdi al-mar'atu wa hiya hamilun, mace ta riƙa shayar da jinjiri alhali kuma ta ɗauki ciki. Mace ta shayar da jinjiri alhali tana da juna. Kaga yana da bambanci da wancan fassara ta fari, duk da cewar suna da kusanci. Matar mutum tana shayar da yaro ya yi jima'i da ita, ba a ce ta samu ciki ba. Ita ko wannan tana da ciki kuma tana shayar da yaro. Su kaga fassaran da bambanci a tsakani. To a nan al-Imam an-Nawawi ya ce qala al-ulama, sai malamai suka ce sababu hammihi bin nahyi anha, me yasa Annabi da ya so ya hana? Me yasa? Ba shakka akwai dalili. Dalilin da yasa da farko Annabi ya so ya hana in mutum matarsa na shayar da yaro to kada ya yi jima'i da ita. Koko idan matarka tana da ciki to kar ta shayar da yaro, kenan ta yaye yaron idan ta samu juna biyu. Dalilin da yasa da farko Annabi ya nufin ya hana, ya yi yunkurin hanawa, annahu ya khafu minhu darar alwaladi rabi, ana la'akari da yaron da ake renonsa, jinjirin, shin zai cutu ko ba zai cutu ba. Manzon Allah ya yi tunani idan matar mutum tana shayar da jinjiri sai mutumin yana jima'i da ita wannan mata, to wannan jinjirin zai cutu. Wa qalu, malamai suka ce wal atiba'u yaquluna inna dhalika labana da'un. Likitoci a wancan zamani na manzon Allah, a can zamanin farko, likitoci suna cewa madaran da ke fita daga jikin ita wannan mata, nonon da yake fitowa, akwai cutarwa a tare da shi ga jinjirin da take bawa. Wal arab takrahuhu. Al Imam an-Nawawi ya ce to Larabawa dai sun kyamaci haka, wa tattaqihi, kuma suna tsoron shi. Mace tana shayarwa kuma ana jima'i da Larabawa suna tsoron haka din. So saboda haka sai manzon Allah ya yunkurin da zai hana, amma Annabi ya ce mana da ya dubi waɗannan dauloli ya ga suna yi ba abin da ya shafi yaransu, sai manzon Allah ya ƙyale.
Shine sai al-Imam Nawawi ya ce to a nan mun samu jawazul gilata. Kaga kenan halal ne matarka tana shayar da yaro kai jima'i da ita, wannan ba laifi ba ne, babu inda aka hana. Ai annabi da yayi yunkurin ya hana, amma daga baya manzon Allah da kansa ya ce ya ga cewar wannan baya cutarwa, saboda haka sai ya hana, sai ya ƙyale. Al-Imam Nawawi ya ce fa innahu lam yanha anha, da yayi yunkurin ya hana amma dai annabi bai hana ba. Wa bayyana sababa tarkin nahyi, kuma annabi ya bayyana dalilin da yasa bai hana ba. Wannan hadisin shi yake nuna mana cewar ba laifi ba ne musulmai su ringa la'akari da ƙasashen kafirai da irin ci gabansu ta wajen wato tsara rayuwarsu, abin da ya shafi maslaha, abin da bai shafi aƙida ba. Kaga manzon Allah ya dubi yadda daular Rum da Daular Farisa yanda suke zama da matansu, sai annabi ya ga cewar su ma sukan yi jima'i da matansu, alhali matan suna shayar da yara, kuma yaran ba sa mutuwa. Abin da ya zo cikin wannan hadisin kenan. Kaga annabi ya yi la'akari da yadda suke mu'amala da matansu ta hanyar da shari'a ba ta hana ba. Don haka ba abin ba aibu ba ne don musulmi ya yi la'akari da dauloli na duniya waɗanda ba musulmai ba ne, ya ɗauki misali game da tsarin rayuwarsu, in dai wannan tsarin na rayuwa bai yi karo da ayar Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah ba. Abin da ya shafi mu'amala kawai. Manzon Allah ya yi la'akari da Daular Farisa da kuma daular Rum, har ma kuma ya fasa da yunkurin da ya yi akan cewa zai hana wani abin da sahabbansa suke aikatawa. So kaga mun samu abu na farko wanda ya zo cikin wannan hadisi. Abu na farko da ya zo a cikin wannan hadisi, kamar yadda ita wannan sahabiya take ba da labari, ta halarci majalisin manzon Allah. A lokacin da ta zo majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ji annabi ya yi magana. Annabi ya ce, laƙad hamamtu an anha anil gila, da na yi yunƙuri zan hana algila, da na yi yunƙuri zan hana algila, amma ga abin da ya sa ban hana ba. To bayan annabi ya gama faɗa, ita wannan mata ta ce, thumma sa'aluhu anil azli, sai kuma sahabbai suka tambayi annabi game da al'azlu. Suka ce, to ya Rasulallah, tunda algila babu laifi, ina hukuncin al'azlu? Al'azlu yanda aka san shi tun a zamanin jahiliya, haka za ka ga fassararsa ta sashin shari'a. Da wannan ya taho cikin littafin al-Misbahul Munir, mujallar na shafi na 407. Me ake nufi da al'azlu? Al'azlu azalal mujami'u idza qaraba al-inzala fa naza'a wa amna kharij al-farji. Mutum ne yake tarawa da matarsa, a lokacin da maniyyinsa ya taho sai ya cire zakarinsa daga farjin matan, sai ya zubar da maniyyin a waje. Wannan shi ake ce ma al'azlu. Asali kalma ta al'azlu, azalal mujami'u, mutumin da ke tarawa da matarsa ya cire al'aurarsa, maimakon maniyyinsa ya shiga al'auran matarsa sai ya zubar a waje. Wannan shi ake ce ma al'azlu. Sahabbai sun yi wa manzon Allah tambaya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ya nuna maka cewa musulunci bai rage komai ba. Musulunci bai rage komai ba, don kana iya jawo makanka fushin Allah ta dalilin aure baka ma sani ba. Saboda haka duk wani lungu na aure, duk wani saƙo da wata kafa da za ta iya samar da fushin Allah, manzon Allah ya toshe ta. Kaga dai abu ne wanda zai auku a tsakanin miji da mata su biyu, babu wanda ya sani sai Allah. To amma shari'a sai da ta yi magana don kar mutum ya auka ma haram alhali bai sani ba. To wannan shi ita ce fassara ta al'azlu a larabci. Menene al'azlu? Kawarwa, a kawar da abu daga wani guri. Azalal mujami'u idza qaraba al-inzala fa naza'a wa amna kharij al-farj. Haka nan ya taho ta fassarar malaman sunna, kamar yadda ya taho a sharhu Nawawi ala Sahih Muslim. Al-imam Nawawi ya ce al-azlu huwa an yujami'a, abin da ake ce ma al-azlu shine mutum ya zamanto yana tarawa da matarsa, fa idza qaraba al-inzala, idan ya ji cewar maniyinsa ya kusa sauka, nazala sai ya cire al'aurarsa, wa anzala kharijal farji, Sai ya zubar da wannan maniyin ta waje da farjin matarsa, shine al'azlu. Haka ne ta a sharhu Zarqani alal Muwatta, mujallal nabi, shafi na 291. Haka ne ya zo ta bayanin Ibnu Hajar cikin Fathul Bari a mujallal na 9, shafi na 305. An-naz'u ba'da al-ilaji liyunzila kharij al-farji. Baya ga cewar mutum yana jima'i da iyalinsa, sai ya cire al'aurarsa saboda ya zubar da maniyin ta waje da farjinta. Al'imam Ibn Hajarin, Allah ya mishi rahama, mai littafin Bulugul Maram, wato yana sharhin wannan hadisin a littafin Fathul Bari, mujallar na 9, shafi na 305, ya ce sababul azli shay'ani. Wannan ya gwada maka tun a zamanin jahiliya, kafin zuwan manzon Allah, Larabawa suna wata dabara da barbaru na hana shigan ciki. Ai dabara ce na hana shigan ciki, shi yasa mutum yana tarawa da matarsa, an sani ciki juna yana samuwa ne ta dalilin haɗuwar maniyin namiji da mace. Saboda haka yana tarawa da ita, da ya ji cewar maniyinsa ya taho, sai ya cire zakarinsa, sai ya zubar da maniyin ta waje. Kaga yana ƙoƙarin ya hana shigan ciki. Sababinsa abubuwa guda biyu ne. Na farko, karahatu maji'il walad min al'amati. A zamanin da mutane suna riƙe bayi, kuma musulunci ya halatta. Musulunci ya halatta ma ka yi riƙon kuyanga, ka yi riƙon baiwa. Ita wannan baiwa ba sai an kulla aure a tsakaninka da ita ba, kana iya jima'i da ita. To amma akwai wani haɗari. Musulunci ya yi doka, idan kana tarawa da baiwarka sai ta yi ciki, idan ta haihu ta zama ummul waladi, tana da wani iko a kanka. Ita wannan baiwa ba hali ka sai da ita, babu hali ka sai da ita. Ummul walad ta samu wani daraja na musamman, ta samu wata daraja ta musamman a tare da kai. To saboda haka a zamanin shine idan suna tarawa da baiwan, ba sa son baiwar ta yi ciki, don in ta yi ciki to an shiga an samu wata gaba kuma ta matsala. To suka gane akwai wata dabara da za a yi a hana shigan ciki. Ya ce wa huwa imma ana fatan min zalika wa imma li Allah ya ta'azzara bai'ul ama idza sarat ummul walad. Me dalilin da yasa ba sa son baiwar ta samu ciki? Ba su son baiwar ta samu ciki. Na farko akwai kyamar haka din, domin baiwa an ɗauke ta makaskanciya, kuma za ka samu ko da ƙabila ta ɗin ne ma ƙabila ce makaskanciya. Tana yiwuwa Balarabe ne, baiwar kuma bakar fata ce. So kaga kenan yana kyamar a ce ya haifi ɗa da ita wannan baiwa, wato kamar na ƙasa ce gare shi. Na farko kenan. Na biyu, wanda shine mafi muni ta sashin musulmai, idan mutum yana da baiwa yana tarawa da ita sai ta samu ciki, ya ta'azzaru bai'ul amati idza sarat umma waladin. Da zaran matan wannan baiwar ta haihu, ba shi da ikon ya sai da ita, ba zai sai da ita ba. Kaga kenan ya shiga tsaka mai wuya, gashi da baiwa ba hali ya sai da ita saboda ta haifa mishi da, saboda ta haifa masa da. Wayi maligai zalika. To dalili na biyu, karahata an tahmila al-mawtu'a wa hiya turdi'u. Abin da yasa Larabawa suke yin al'azlu, saboda ba sa son mace idan tana shayar da ɗa ta samu juna. Shine mun koma baya maganar algila. Algila jima'i da mace alhali tana shayar da yaro, wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya so ya hana, daga baya ya bari. To me dalilin da yasa suke yin al'azlu? Suna yin al'azlu karahata an tahmila al-mawtu'a wa hiya turdi'u. Suna tsoron matakka tana shayar da jinjiri, idan kana jima'i da ita wannan maniyyin zai cutar da yaron. Fa yadurru zalika bil waladil murdi, maniyyin naka da yake shiga jikinta yana iya cutar da wannan jinjiri. Saboda haka sai kaga yaro yayi ta laulayi, yayi ta samun rashin lafiya. Kaga wannan tun tun tuntuni tun kafin zamanin manzon Allah har aka zo bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abu ne wanda yake sananne, Ya zo ta bayanin al-Imam al-Ghazali a littafin Ihya Ulumuddin. In ka dubi Ihya Ulumuddin a mujallar nabi shafi na 58, al-Imam al-Ghazali ya ƙirga dalilai da yasa mutanen jahiliya suke yin al'azlu. Idan mutum yana tarawa da matarsa ya cire al'aurarsa saboda maniyinsa kar ya zuba a jikinta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Akwai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin ya taho da riwayoyi masu ɗimbin yawa. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri yana Sahihu Muslim, babu tahrimi ifsha'i sirrin mar'a, hadisi na 1438. Abu Sa'idin al-Khudri a wannan riwayar ya ce, dhukira al-azlu inda nabiyyi, an taɓa ambaton al'azlu a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya yi magana akan al'azlu, faƙala, sai manzon Allah ya ce wa maza ku menene haka? Kalu, sai suka ce, ar-rajulu takunu lahu al-mar'atu turdi'u. Abinda ake ce ma al'azlu ya Rasulullah, mutum ne yake da mace tana shayar da jinjiri, fa yusibu minha, sai ya tara da ita, wa yakrahu an tahmila minhu, shi kuma mijin baya son ita wannan matar ta samu ciki, ta samu ciki akan wannan yaro da take goyo. War rajulu takunu lahu al-amatu, na biyu mutum ne yake da baiwa kuyanga, fa yusibu minha, yana tarawa da ita wannan baiwa, wa yakrahu an tahmila minhu, yana baya son ta ɗauki ciki ita ma. Kaga dalilai guda biyu kenan. Wato a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri ya ce an kawo magana game da al'azlu, Annabi yake tambaya menene al'azlu. Tana yiwa manzon Allah bai ma sani ba, tana yiwa Annabi ya musu tambaya ne saboda zai bayyana hukunci. Shine sai suka yi bayani dalilai da ke sa mutane su yi al'azlu abubuwa guda biyu ne. Na farko, mutum yana da mace tana shayar da yaro, baya son wannan yaro, bai son ita wannan mata ta samu ciki. Saboda haka idan yana jima'i da ita a lokacin da maniyyinsa ya kusa fitowa, sai ya cire al'aurarsa ya zubar da maniyyin ta waje. Na biyu, mutum yana da baiwa, yana tarawa da ita wannan baiwa, baya son baiwar ta ɗauki ciki, shi ma sai ya mata al'azlu. Shine sai manzon Allah ya ce, fala alaikum alla taf'alu zakum, innama huwa al-qadru. Manzon Allah ya ce, a a a, kar ku yi haka, za ku shiga kaddara, in ji manzon Allah. Fala alaikum alla taf'alu zakum fa innama huwa al-qadaru. Hadisin yana Sahihu Muslim. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ɗin nan ya taho da lafuzza da yawan gaske, kuma hadisi ne da ya inganta babu shakka. Akwai lafazin da ya zo hadisi na 1438, Annabi ya ce, la alaikum alla taf'alu zakum fa innama huwa al-qadaru. To shine Muhammad bin Sirin daga cikin manyan tabi'ai, Allah ya mishi rahama. Muhammad bin Sirin ya ce in ka dubi hadisin manzon Allah, Annabi ya ce la alaikum, la alaikum, la alaikum Allah taf'alu zakum. In ka dubi wannan kalma, aqrabu ila nahyi, Annabi yana hanawa ne, manzon Allah yana hana mene? Al'azlu. Akwai lafazin da ya zo kuma hadisi na 1437, ana bi Sa'idin al-Khudri kala asabna sabaya, mun tafi yaƙi a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da Annabi an tafi wani yaƙi. Da aka tafi yaƙin sai muka samu nasara, sai aka samu fursunoni. Idan an samu fursuna, to dama hanyar da ake samun baiwa kenan, hanyar da ake samun bayi, hanyar halal ita ce hanyar yaƙi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an tafi yaƙi, an ci nasara, aka kama fursunoni. To waɗannan fursunoni mata su ne bayi. Fakunna na azil, saboda ka tunda an rarraba musu waɗannan bayi, Sai zamanto suna tarawa da bayin, amma sai suna yin al'azlu, in ji Abu Sa'id al-Khudri. Thumma sa'alna Rasulullahi an zalika, sai muka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ga abin da muke yi saboda ba ma san waɗannan bayi su samu ciki. Sai manzon Allah ya ce, wa innakum lataf'aluna, wa innakum lataf'aluna, wa innakum lataf'aluna. Sau uku annabi na faɗa, yanzu kuna haka, yanzu kuna haka, yanzu kuna haka. Sai annabi ya ce, ma min nasmatin ka'ina ila yawmil qiyama illa hiya ka'ina. Duk wata halittar da Allah ya kaddara zai yi ta daga yanzu zuwa tashin kiyama sai an yi ta. Duk dabarar ɗan adam bai hana Allah ya yi halittar shi, in ji annabi. Kaga kenan wato al'azlu annabi yana hana shi gaba ɗaya. Kai kana yin al'azlu saboda ka hana Allah ya yi halitta ko? Sai manzon Allah ya ce ina, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Idan Allah ya kaddara sai ya yi halitta daga nan har tashin kiyama, to wannan halitta fa sai an yi ta. To waɗannan hadisai na Abu Sa'id al-Khudri lalle suna nuna annabi ya kyamaci al'azlu. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kuma an karɓo wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri har yanzu, Allah ya kara masa yarda. Anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulallah, inna li jariyatan, ina da wata baiwa, ina da wata budurwa baiwa, wa ana a'zilu anha, ni kuma ina azlu gare ta. Wato yana tarawa da ita wannan baiwa, amma yana mata al'azlu. Wa ana akrahu an tahmila, ni na kyamaci ta samu ciki, ba na son ta ɗauki juna biyu, ta samu juna biyu. Wa ana uridu ma yuridu rijalu, kuma ni ina son abin da maza ke so. Kaga yana nuna ma annabi yana da sha'awarta, amma kuma bai son ta ɗauki ciki. Sai ce to amma akwai abin da yake jin tsoro. Wa innal Yahuda tuhaddisu, ya ji Yahudawa suna faɗa, annal azla al mau'udatu sugura, ai mutum yayi al'azlu da shi da binne jinjiri, wato binne jinjiri ne ƙarami. In mutum ya yi al'azlu, hukuncinsa kamar ka binne jinjiri ne da rai, wato ƙaramin binne jinjiri ne. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kadabatil yahudu, Yahudawa sun yi ƙarya. Law arada Allahu an yakhluqahu, inda Allah ya yi nufin halittan wannan, mastata'ata an tasrifahu. Manzon Allah ya ce kai ba za ka iya hana Allah ba. Annabi yake gaya ma wannan mutum, ya ce in Allah ya yi nufin sai ya yi halitta, sai ya fitar da yaro a tsakaninka da ita wannan mata, duk da baraka ba za ka iya hana Allah ba. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito, wa Abu Dawud, da kuma al-Imam Abu Dawud, yana babu ma ja'a fil azli wal lafzu lahu, lafazin da ya kawo lafazin al-Imam Abu Dawud ne. Wan Nasa'i, hakanan al-Imam An-Nasa'i ya rawaito hadisin. Hadisin yana Sunanun Nasa'i fil azli wa dhikru ikhtilafin naqilina lil khabari fi dhalika. Yanda hadisin ya zo a Sunanun Nasa'i, anna Aba Sa'idin al-Khudri, Abu Sa'idin al-Khudri ya ce, ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ya zo ga manzon Allah, faqala, sai ya ce, inna li walidatan, ina da wata baiwa, wa ana a'zilu anha, ni ina yi mata azlu, wa ana uridu minha ma yuridu rajulu, ina da sha'awarta irin sha'awar da maza ke samu. Wa innal Yahuda za'amu, amma Yahudawa suna korafi, annal mau'udata sugura al'azlu, idan mutum yana al'azlu to kamar ya binne jinjiri da rai ne, wato ƙaramin binne jinjiri da rai ne. Idan aka ce babban binne jinjiri da rai, shine mutumin da ya ɗauki jinjiri bayan an haife shi ya tafi ya binne shi, kaga babban laifi ne. To wannan kuma ƙarami fa shine wanda ka yi shi a ɓoye, ba a riga an halicci jinjirin ba. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, kazabat yahudun, kazabat yahudu, law arada Allah an yakhluqahu lam tastati an tasrifahu. Inda Allah ya yi nufin halittar wannan yaro, kai ba za ka iya hana shi ba. Ibn Hajar ya ce wa Tahawi, kuma al-Imam Tahawi ya ruwaito hadisin Yana babu ma ja'a fil azli, hadisi na 1916, ya ce wa rijaluhu siqatun, mariwaitan hadisin amintattun malamai ne. Hadisin nan ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2171. Hadisi na gaba, wa an Jabirin radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Jabir, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Ƙala Jabir ya ce, kunna na'azilu ala ahdi Rasulillah, mun kasance muna azlu a zamanin manzon Allah, wal Qur'anu yanzilu, kuma alqur'ani yana saukowa daga sama ga Annabi Muhammad. Alqur'ani na saukowa muna azlu. Walau kana shay'an yunha anhu, da dai akwai wani abu da aka hana game da al'azlu, lanahana anhu alquran, da alqur'ani ya hana mu yi. Muttafaqun alai. Hadisin Jabir hadisi ne ingantacce, yana Sahihul Bukhari, babul azli, hadisi na 5207. Jabir ya ce kunna na azilu ala ahadin nabi, mun kasance a zamanin annabi muna yin al'azlu, wal qur'ani yanzilu, wal qur'anu yanzilu, alhali alqur'ani yana saukowa. Iyakar maganan Jabir kenan a riwaya ta al-Imam Bukhari. Amma a Sahihu Muslim fa yana babu hukumil azli, hadisi na 1440, ya ce kunna na'azilu, mun kasance muna al'azlu, wal qur'anu yanzilu, alhali alqur'ani yana saukowa. Law kana shay'an yunha anhu, da dai akwai wani abin da aka hana, lanahana anhu alquran, da alqur'ani ya hana mu. So kaga hadisin yanda ya taho a nan a Bulugul Maram, riwayar al-Imam Muslim ce, bai kawo hadisin riwaya ta al-Imam Bukhari ba. Ya ce wali Muslim, a riwaya ta al-Imam Muslim, fa balaga zalika nabiyallah, labari ya isa ga annabin Allah, labari ya isa ga Annabi Muhammad cewa sahabbansa suna yin al'azlu, falam yanhana anhu, duk da haka bai hana mu ba, in ji Jabir, Allah ya kara masa yarda. Babu shakka waɗannan hadisai da muka karanta suna tabbatar maka hukuncin abin da ake ce ma al'azlu. Kuma idan ka dubi hadisan zaka ga kamar wasu hadisan suna karo da wasu. Wannan warware mushkilar hadisan ya zo a cikin bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 9 shafin 309. Wa minhum man da'afa haditha Juzamata bint Wahb al-Asadiyya. Akwai malaman da suke ganin kamar hadisin Juzama wanda muka fara karantawa, bi annahu mu'aridun bima huwa aksaru turuqan minhu, kamar yana karo da hadisin da ya zo da riwayoyin da sun fi shi yawa. Don in ka dubi wannan hadisi da muka karanta na baya, wa kaifa yusarrihu bi takdhibil Yahudi fi dhalika summa yuzbituhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya tabbatar da cewa idan mutum ya yi dabaran hana ciki ga mace, wato kamar yana binne yaro da rai ne. To sai gashi a nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaryata Yahudawa. Yahudawa ai suna cewa innal mau'udata sugura al'azlu, idan mutum yayi al'azlu ga matarsa to kamar ya turbuɗe ɗansa da rai ne. Kaga sai manzon Allah ya ce kazabat yahudu, Yahudawa sun yi ƙarya. Amma kuma a hadisin Juzama manzon Allah ya tabbatar da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Shine Ibnu Hajar ya ce babu shakka hadisan dukkan su sun inganta daga manzon Allah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin bayyana masa habbai da yake cewa Yahudawa sun yi ƙarya, wannan ya zo ta bayanin Ibn Qayyim a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na 4 shafi na 16. Alladhi kazabat fihi al-yahudu za'amuhum anna al-azla la yutasawwaru ma'ahu al-hamlu aslan. Yahudawa suna cewa idan dai zaka ringa al'azlu to ba yadda za a yi matanka ta samu ciki. Wa ja'aluhu bi manzilati qat'in nasl bil wa'di. Saboda ka in ka ci gaba da yin al'azlu ga matarka to kamar ka ƙayyade iyali ne, kamar ka hana ta samun ciki ne. Fa akazabahum, shine sai manzon Allah ya ce a ƙarya suke yi.
Wato annabi yana cewa la yamna'ul hamla idza sha Allahu khalaqahu. Idan Allah ya yi nufin zai yi halitta, duk dabarar ɗan adam ba zai hana Allah halittar nan ba, duk dabarar ɗan adam. Saboda haka ko da al'azlu ɗin mutum yake yi, waje alhu bi ya ce wa idza lam yurid khalqahu lam yakun wa'adan haqiqa. Idan Allah ya yi nufin halitta, to duk dabararka sai ya yi halitta. Idan kuma Allah bai yi nufin halittan ba, to niyyarka ta zama kamar ne wanda ya samu ciki sai ya binne ɗan dare. Inna ma sammahu wa'dan khafiya. Wato annabi yana cewa kamar ka samu haihuwan ɗa ne sai ka binne ɗan kar jama'a su gane. Hukunci ya zo ta dalilin niyyarka, ta dalilin aikinka, ta dalilin abin da ka aikata, sai ya zamanto tamfar ka binne ɗa dare ne, don ba za ka iya hana Allah aikata abin da Allah ya nufi ba. Wannan ma ya zo ta bayanin al-Usaimin a littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram, yana mujallar na 4 shafi na 566. Ar-rasulu kazzabahum bi itibari annahu haramun lakinnahu maw'udatun as-sughra. Manzon Allah ya karyata Yahudawa saboda su suna ganin dan adam zai iya hana Allah, dan adam zai iya hana Allah ya yi halitta shi. Shine sai manzon Allah ya ce babu wanda ya isa. Kaga ya nuna maka cewa duk tsarin family planning da kake yi, da kake ganin kana nasara, Allah bai yi nufin zai yi halittan ba ne. Idan Allah ya yi nufin halittan, duk dabararka sai ta ɓace, sai an samu haihuwa. To saboda haka abin da shi manzon Allah yake tabbatarwa kenan, kada sahabbai su gaskanta cewar za a iya ma Allah dabara a hana shi halitta. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawatar musu. To idan muka dawo ga malaman fiqhu, kusan duk malaman fiqhu sun tabbatar da cewa al'azlu halal ne. Al'azlu halal ne. Mutum yana da mata tana shayarwa, lokacin da yake jima'i da ita, idan maniyinsa ya taho ya cire al'auransa saboda kada maniyin ya shiga jikinta, halal ne. Akasarin malaman fiqhu sun tabbatar da wannan. In ka dubi mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, haka za ka samu ibahatul azli an zauja. Akwai hadisin Sayyiduna Umar bin al-Khattabi. Sayyiduna Umar yana cewa naha Rasulullah an yu'zala anil hurrati illa bi izniha. Annabi ya hana a yi al'azlu ga mace matar aure mai yanci, ba baiwa ba, ita ce alhurra, matar aure ana jima'i da ita, mijin ya cire al'auransa sai da izininta. Annabi ya hana. Wannan ya taho ta hadisin Sayyidina Umar bin Khattab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka yi al'azlu ga matar aure sai da izininta. To sai dai hadisin yana da rauni, yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 378. Duk da haka, duk da cewar hadisin yana da rauni, akasarin malaman fiqh sun tabbatar da halalcin al'azlu. Babu laifi don mutum yana tarawa da matarsa tana shayar da yaro, ya zamanto ya cire al'aurarsa, bai yadda mani ya shiga jikinta ba saboda kar ta samu juna, kamar yadda bayani ya gabata. Akasarin malamai suna halattawa, amma da sharaɗi. Me sharaɗin? Sai ka samu izinin ita matan. Matar taka sai ka sami izininta. Idan ta maka izini to za ka yi al'azlu. Idan ba ta yi izini ba to ka cuce ta ta hakkin jima'i. Saboda haka yasa galibin malaman suna sun yadda da wannan. Misali, a littafin Bada'i'us Sana'i, al-Imam al-Kasani, wannan ya taho a mujallar na 3 shafi na 234: yukrahu lizawji an ya'zila an imra'atihi al-hurra bighairi ridaha. Ba daidai ba ne ga miji yayi al'azlu ga matar aure in babu yardanta. Me dalili? Li'anna al-wat'a an inzalin sababun li husunil walad. Na farko, saboda ta hanyar inzali ake samun yara, ta hanyar inzali ake samun haihuwa. Wala hafil waladi haqqun. Ai ba kai kaɗai kake da ikon samun ɗa ba, matakka tana da ikon ta yi sha'awar ta samu haihuwa. Don da yawa za ka samu mazaje sun kaddara su kaɗai suke da ikon su samu haihuwa, saboda haka sai cewa matan ban yadda ke ciki ba.
Wato ita ba ta da ikon, ba ta da sha'awar, ko tana da sha'awar ta samu haihuwa, ba ta da iko. Shine ya ce babu, tana da iko. Walaha fil waladi haqqun, matarka tana da hakki na ta samu ɗa. Saboda haka kai ne ba ka son ka samu ɗa, ita kuma tana son ta samu haihuwa. Kaga idan ka hana ta, ka cuce ta hakkinta. Tana da hakkin ta samu ɗa. Za ka samu mata da yawa suna da sha'awar su samu haihuwa, amma mazajen sun hana. Saboda haka shi mijin ya hana ta. Kuma abin da yake faruwa, kamar yadda manzon Allah ke cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, matan sun yadda da mazan. Wasu matan ma sai da aka riga aka juya mahaifansu, wasu kuma an musu allura ba za su sake haihuwa ba har abada. Ana nan ranar sai mijin ya sake ta. Bayan ya sake ta, tana son ta yi reverse, ya za a yi ta samu haihuwa? An riga an wuce. Allah ka tsare mu. To saboda haka yasa al-Imam al-Kasani ya ce ko da ba a samu hadisin manzon Allah da ya inganta cewar sai da yardan matarka za ka yi al'azlu ba, ko da babu hadisi, ai tana da hakki a jikin ɗanka. Kaga na farko kenan. Ya ce wa bil azli ya futul walad, idan kuwa lokacin jima'i da ita za ka ƙi yadda maniyin ya shiga mahaifanta, to babu shakka ka raba ta da wannan haƙƙi, ka cuce ta. Fa ka annahu sababan li fawati haqqiha, ka zama sababi na rasa wani hakkinta a zaman aure. Wa in kana al'azlu bi ridaha, sai ce to amma idan ka samu yardan matanka, za ka gaya mata kina shayar da yaro, ba na son a sake samun ciki akan wannan yaro, saboda haka za ka yi al'azlu. Sai ta ce babu laifi. Sai ce la yukrahu, anan babu laifi, li annaha radiyat bi fawati haqqiha, saboda da kanta ta yarda wani hakkinta ta jefar da shi. Tunda ita da kanta ta jefar da hakkinta, wannan ba a cewa kayi laifi. Ta sashin mazhabar al-Imam Abu Hanifa, in ka dawo mazhabar Malikiya, nan ma haka za ka samu. Al-Imam Malik a littafin Muwatta ya kawo hadisai guda shida. In ka dubi babul azli, akwai babi musamman da al-Imam Malik ya yi akan al-azlu. Waɗannan hadisai guda shida kulluha tadullu ala al-ibaha wal jawazi. Duk hadisan suna nuna halalcin miji yayi al'azlu ga matarsa. Ya ba da misali da sahabban Annabi Muhammad waɗanda sun yi al'azlu. Kaga hadisi na ƙarshe da muka karanta shine hadisin Jabir. Jabir hadisin sa muttafaqun alai. Jabir ya ce mu sahabbai muna yin al'azlu, alqur'ani na saukowa. Inda a ce al'azlu haramun ne, ai Allah ya fi kowa sani, wa ma kana rabbuka nasiya. Da Allah ya saukar da aya ya ce ku daina, amma har manzon Allah ya wafati ba hana ba. Kaga wannan sai ya nuna cewa abinda manzon Allah yake cewa wa sakata an ashiya a rahmatan lakum ghayra nisyani fala tabhasu anha. Idan Allah ya yi shiru ba mantuwa bane, ya halatta muku ne. To Abdullahi bin Abbas ya yi al'azlu, Sa'ad bin Abi Waqqas ya yi al'azlu, Abu Ayyub al-Ansari, Zaid bin Sabitin, waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne. Shine sai al-Imam Malik ya ce la ya'zilu ar-rajuli anil mar'ati al-hurrati illa bi izniha. Wannan yana cikin littafin Muwatta. Ba daidai bane miji yayi al'azlu ga mace matar aure mai yanci ba baiwa ba, dole sai da izininta. Wala ba'sa bi an ya'zila an amatihi bi ghairi izniha, amma idan baiwa ce fa wannan babu laifi, ko da babu izininta yana iya yi. To wannan shine abin da aikin sahabbai ya tabbata har dai zuwa wafatin manzon Allah, kamar yadda Jabir ya tabbatar, wato har annabi ya bar duniya sahabbai suna yin al'azlu mimma yadullu ala ibahatihi. Kaga wannan yana nuna cewa al'azlu halal ne. Don haka Ibnu Abdulbarri da yake sharhin Muwatta, littafinsa at-Tamhid, yana sharhi a babul azli a littafin Muwatta, littafin Kitabu Tamhid, yana mujallal na 3 shafi na 148. Ibnu Abdulbarri ya ce la khilafa bainal ulama'i ala annahu la ya'zilu anil hurrati illa bi izniha. Duk malaman sunna sun tabbatar idan za ka yi al'azlu ga matar aure to dole sai ka nemi izininta. Malaman sunna karkab sun tabbatar da wannan. Kuma haka in ka dubi sharhin Muwatta din, Ta al-Imam al-Baji da ake kira al-Muntaka, mujallar na 4, shafi na 141, ya tabbatar da jawazul azli bi izni zaujati, inda an samu yardan matar aure to al'azlu ba laifi ba ne. Hakanan a littafin alƙawaninul fiqhiyya, Ibn Juzayyin, shafi na 212, ya ce amma al'azlu fassamahu bihi ya'tamidu ala muwafaqati zauja. Shi al'azlu kafin a ce halal ne sai an samu yardan ita matar aure. Bin ragmi min anna Shafi'i abahahu mutlaqan, wanda shine inda al-Imam Shafi'i ya bambanta da sauran malaman fiqh. Al-Imam Shafi'i ya ce shi al-azlu halal ne kawai gaba ɗaya, ba maganar neman izinin matar aure bare ma baiwa. Inda al-Imam Shafi'i ya bambanta da sauran malaman fiqh kenan. Amma hakika mazhabar Malikiya, in ka duba duk littafan fiqh tun daga bayanin al-Imam Malik shi kansa a littafin Muwatta da sharhin da aka yi wa Muwatta, duk in ka duba zaka gani. Saboda haka in ka samu littafan fiqhu na Malikiya kamar Mawahibul Jalil, At-Taj wal Iklil da sauransu, duk zaka ga halalcin mutum yayi al'azlu ga matarsa, sagira kanat au kabira, bi sharti izniha. Sharaɗin shine sai ka samu izinin matarka. To in ka dawo masabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma haka. Akwai Kitabul Masail na al-Imam Abu Dawud, inda al-Imam Ahmad yake cewa la ya'zilu anil hurrati illa bi izniha. Al-Imam Ahmad shi ma ya ce babu laifi don kayi al'azlu ga matarka, amma dole sai ka samu izininta. Wannan ita ce fahimtar Ibn Taymiyyah, zaka gani a littafin Al-Fatawa al-Kubra a mujallar na farko, shafin 71. Hakanan Ibn Qudama shi ma ya gabatar da bayani a littafin Al-Mughni a mujallar na 8, shafi na 132. Zahiru kalami Ahmad wujubu isti'idhani az-zawjati fil azli. Al-Imam Ahmad yana cewa dole ne sai an nemi izinin matar aure kafin nan mutum zai yi al'azlu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafansa daban-daban ya tabbatar da halalcin al'azlu. Kamar misali a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na 4, shafi na 16. Haka nan littafin sa Ilamul Muwaqqi'in. A littafin Zadul Ma'ad ya ce fa hadhihi al-ahadithu, Ibn al-Qayyim ya jera hadisai da aka samu, hadisai ingantattu daga sahabban manzon Allah, kamar Abu Sa'id al-Khudri, riwayoyinsa ya kawo. Da ya jera hadisan sai ya ce fa hadhihi al-ahadithu sarihatun fi jawaz al-azl. Waɗannan hadisai gaba ɗaya suna tabbatar mana halal ne miji yayi al'azl ga matar shi. Wa qad ruwiyat ar-rukhsa an asharatin min as-sahaba. An samu sassauci game da cewa halal ne mutum yayi wato al'azlu daga sahabban manzon Allah mutum 10. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ƙirga sunayensu: Sa'ad bin Abi Waqqas, Abu Ayyub al-Ansari, Zaid bin Sabit, Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Abbas, Al-Hasan bin Ali jikan manzon Allah, Khabbab bin al-Aratti, Abu Sa'id al-Khudri, sannan akwai Abdullah bin Mas'ud. Ya ƙirga sahabban manzon Allah mutum 10, ya ce waɗannan duk sun tabbatar da halaccinsa. Waja'at al-ibaha lil azli sahiha an Jabirin. An samu hadisai ingantattu daga Jabir da Abdullah bin Abbas da Sa'ad bin Abi Waqqas da Zaid bin Sabit da Abdullah bin Mas'ud. Yace saboda haka wa haza huwa sahihu. Wannan ita ce fahimta ingantacciya. Wannan ita ce fahimta ingantacciya. Kaga kenan ya gwada cewa al'azlu halal ne. Al'azlu halal ne. To amma mafi inganci game da fatawa ta al'azlu, bisa la'akari da hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da muka karanta ɗin nan, abinda za ka fahimta, abu na farko, abinda Annabi ya fi so karka yi. Abu na farko, abinda manzon Allah ya fi so shine kada ka yi, al'aula tarku. Me dalili? An ce halal ne. Me yasa aka ce halal? Saboda hadisin Jabir. Jabir ya ce suna yin al'azlu, Qur'ani na sauka, da haram ne Allah da ya haramta, amma Allah bai haramta ba. Amma in ka dubi hadisai da muka karanta, musamman hadisin Juzama can da ya gabata, wanda Annabi sallallahu da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah yana kyamatarwa.
Annabi yana hana shi. Idan kuwa an ce halal ne, to akwai sharaɗi guda biyu. Na farko, li'idkhali darar ala zauja, za a cutar da ita wannan mata. Kaga kenan sai an sharaɗi guda biyu. Na farko, li'idkhali darar ala zauja, za a cutar da ita wannan mata. Kaga kenan sai an samu izininta. Idan an samu izininta to an kuɓuta. Kuma ko da an samu izininta har yanzu bai kamata ba. Me dalili? Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ce al-wa'dul khafi, mutumin da zai yi al'azlu da shi da wanda ya turbuɗa ɗansa da rai matsayinsu guda ne. Wato kamar kana ƙoƙarin hana samun haihuwa ne. Shi yasa manzon Allah yake cewa la alaikum Allah taf'alu zakum, kada ku yi haka, wanda ya taho ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri riwayoyi daban-daban. Kaga shi manzon Allah ya kyamatar, babu shakka hadisi ya inganta karara, sannan dalilai sun nuna cewa annabi bai haramta shi ba, kamar yadda ya zo ta hadisin Jabir bin Abdullah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da cewar ba daidai ba ne, kuma malaman sunna sun fahimci dole sai an samu izinin ita matar kafin nan yake zama halal. Zaka ga wannan cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim Jawziya, mujallad na 5 shafi na 14. Haka nan Ar-Rawdatun Nadiyya, mujallad na 2 shafi na 85, da kuma Silsilatu Sahiha, mujallad na 4 shafi na 385. Abinda malaman sunna suke cewa a hakan ma sauƙin da aka yi shine iyaka lokacin da mace ke shayar da yaro, wanda ya zo cikin Fathu Zil Jalal wal Ikram, mujallal na 4 shafi na 566. Muhawalatu man'il wilada, ƙoƙarin hana haihuwa. Ƙoƙarin hana haihuwa ta ina yake halatta? Ta wannan hanya shine kaɗai yake halatta. Abinda su sahabbai suke yi zuwa yaya yaro, ai dama ba a son matar ta samu ciki ne akan yaro, amma idan an yaye yaron fa, an riga an yaye yaron, sai ka ci gaba da yin al'azlu. Me kake nufi? Kana son ka ƙayyade iyali. A nan kuma ka bar tafarkin sahabban manzon Allah. Ya kamata mu gane akwai iyaka abin da su suka tsaya masa. Muhawalatu man'il wilada walau bi ghairil asli wa'dun khafi. Abinda annabi ya karantar da mu a cikin hadisan nan, duk mutumin da yayi ƙoƙarin ya hana shigan ciki ko da bai bi hanyar al'aslu ba, hukuncinsa yana daidai da wanda ya turbuɗe wato jinjiri da rai. Bal kad yakunu ashadda dararan min al'azl. Yace ƙoƙarin hana haihuwan cutarwansa yakan yi muni fiye da ma al'azlu. Kamar misali zaka samu su sahabbai suna yin al'azlu, amma zaka samu wasu mata suka yi amfani da al-hububul mani'a min al-hamli. Akwai ƙwayoyi da ake sha, waɗannan ƙwayoyi za su hana shigan ciki. Wasu suna amfani da allura, wasu sukan yi ma shirka. Akwai shirka saboda akwai waɗanda za a tsaga fatar jikinsu a sa musu laya a ɗinke, a sa laya a jikin mace a ɗinke ba za ta samu ciki ba. Akwai wadda kuma za a bata zobe ne za ta sa a hannunta, in dai zoben nan tana tare da shi to ba za ta samu ciki ba. Kaga shirka ne. Saboda haka za ta sa zobe. Gashi nan wato abubuwa daban-daban waɗanda suke raba mutum da Allah, mata suna aikatawa. Al-Usaimin ya ce ka ɗauki misali da ƙwaya da mace ke sha. Hadhihi al-hubub, yaqulu lana al-atibba'u, likitoci suna cewa innaha mudirratun ala rahim. Duk wata ƙwaya da mace za ta sha don kar ta ɗauki ciki, wannan ƙwayar tana cutar da mahaifanta. Waddami, wannan ƙwayar tana cutar da jininta. Walwalad fil mustaqbal, sannan duk yaron da za ta haifa nan gaba, wannan ƙwayar da take sha sai ya masa lahani. Wannan yana cikin bayanin al-Usaimin a littafin Sharhin Bulughul Maram. Yace walida kasurat at-tashawuhatu fil ajinna. Saboda haka yasa al-Usaimin ya ce idan ka dubi shekaru na baya, zaka ga mata a zamanin da ba su samun matsala game da mahaifa kamar mata a zamanin yanzu. Za ka samu mata a zamanin yanzu sun fi samun matsala ta sashin mahaifa, ta sashin rikicewar al'ada, ta sashin canjin tsarin halittarsu.
Mace kaga tana kumbura ko ta samu hawan jini ko ta samu matsala na rayuwa saboda me? Wannan ƙwayar da take sha. Yace fil waqtil hadir bi sababi tanawul hadhihi al aqaqir. Waɗannan ƙwayoyi da mata suke sha babu shakka suna masu lahani. Shine al-Usaymi ne ce li annana na'lam anna Allah azza wa jalla rakkaba al-badana ala tabi'atin mu'ayyana. Allah ya halicci mata halitta ta daban, ya halicci maza halitta ta daban, kuma kowa Allah ya tsara halittansa akan wata ka'ida. Saboda haka ita mace sai ta tsaida wannan ka'idar, to kaga ko ba za ta zauna lafiya ba. Allah ya kaddara mace sai ta yi al'ada, ita ce yanzu ta tsaida al'ada. Idan ko an tsaida al'ada to za a ga canji, za a ga canjin halitta. Fa idza u'tiya al-badanu ma yudadu hadhihi at-tabi'a sara fihi dararun ala al-badani. Saboda haka duk abin da za a yi, in mace musulma aka ce mata ki yi wannan zai canza halittarki, to inda hankali kar ta aikata, saboda duk abin da zai canza halittarta zai samar da matsala ga rayuwarta. Za mu karanta hadisi na ƙarshe insha Allah. Wa an Anas bin Malik, an karɓo hadisin nan daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi kana yatufu ala nisa'ihi, manzon Allah ya kasance yana kewaye matansa bi guslin wahidin, da wanka ɗaya. Annabi yakan zagaya matansa da wanka ɗaya. Akhrajahu al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Wace wal lafzu li Muslim, wannan lafazin ya zo na ta riwayar al-Imam Muslim. Babu jawazi nawmil junubi wa istihbab al-wudu'i lahu. Lafazin al-Imam Bukhari, kana yatufu ala nisa'ihi, annabi yana zagaya matansa fi lailatin wahida, a dare ɗaya, wala hu tis'u niswa, kuma matan shi tara. Haka Anas ya ce manzo Allah yana da mata tara, amma a dare ɗaya annabi zai zagaya su. Me yake karantar da mu? Wato yana ƙoƙarin ya karantar da mu yanda manzon Allah yake tsare hakkin jima'i ga matansa. Manzon Allah yana ƙoƙarin tsare hakkin jima'i ga matansa, baya cutar da su. Saboda haka manzon Allah yakan kewaye su gaba ɗaya mata tara ɗin a dare guda. Wannan ya zo ta hadisin al-Imam Bukhari. Kana yaduru ala nisa'ihi fi sa'atil wahida, a wata riwaya min al-layli wan nahari. Ba lalle ba ne ya zama dare, tsakanin dare da yini a wata riwaya haka Anas ya ce. Wa hunna 11, a wannan riwayar kuma Anas ya ce a lokacin matan annabi 11, matan annabi 11. Lokacin da Anas ya karanta da wannan hadisin, Qatada bin Di'ama sai ya ce ma Anas, awa kana yutiquhu, yanzu annabi yana iya jure jima'i da mata 11 a dare guda? Shine sai Anas ya ce kunna na tahaddasu, mu sahabbai muna zance annahu u'tiya quwwata salasina, ai ƙarfin da Allah ya ba mu annabi Muhammad ya kai ƙarfin mutum 30. So wannan ma bai zama komi ba. Ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da yake magana a littafin Ilamul Muwaqqi'in, mujallal nabi shafi na 66, ya ce shi yasa halittar annabawa daban ce da tamu, saboda komai Allah ya tashi ba mu annabi sai ya bashi kammalalle. Komai Allah ya tashi ba mu annabi sai ya bashi da kamala, lafiyarsa akwai kamala, kuzarinsa akwai kamala. Sai ba da misali da Annabi Suleiman. Annabi Suleiman shi kuma a dare guda tafa Sulaimanu ala 90 imra'a fi laila. Annabi Suleiman a dare guda mata 90 yayi jima'i da su. So idan kana maganar manzon Allah shi nashi 11. Annabi Suleiman mata 90 a dare guda ya samu damar jima'i da su, saboda halittar su tana da bambanci da halittar mu. A kuma hatta a lahira halittar mu din ma Allah zai canza ta. Don akwai hadisin Zaid bin wanda annabi yake cewa inna rajula min ahli aljanna la yu'ta quwwatan fil akli wa shurbi wal jima'i wa shahwa. Idan an tashi a lahira aka saka a gidan aljanna, kuzarin da Allah zai baka ba irin na duniya ba ne. Shinka na mutum 10 ne, shanka na mutum 10, na mutum 100 ne. Quwwatu mi'a fil akli, cinka na mutum 100 ne, shanka na mutum 100 ne, kuzarin jima'i na mutum 100 ne, in ji manzon Allah. To baka kamanta lahira ma da duniya. A duniyar kuma su waɗannan manzanni Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su kiran halitta, babu shakka wanda ya fi namu.
Akwai hikimomi da ta sa haka, daidai babu lokaci. In ka samu Fathul Bari a mujallar na 10 shafi na 325, Ibn Hajar ya bayyana hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da matan da yawa da kuma wato zagaya su da yake kamar yadda zo cikin hadisin Anas bin Malik. Allah madaukake ya ba mu ladan abin da dace da faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما